Littafin Ɗan Minista kashi na 9. Hai. Lallai kam wannan labari mai taken Ɗan Minista, duk da ba shi da yawa dai sosai kam, amma dai ya bani nishaɗi ne karan kaina. Bari kuma masu sauraro, na tabbata dai an samu nishaɗantuwa, an walwala, an kuma dara. To har ila yau dai kar ku manta ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. A madadin al'ummar da suke Taskar Ɗan Hamza, ni mai nishaɗantar da ku wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza nake cewar a yi sauraro lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu garzaya cikin littafin Ɗan Minista kashi na 9. Duk da an ce waiwaye a don tafiya dai babu buƙatan waiwaye a nan, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Har kuma ila yau wannan littafi ya kasance tukuici ga jama'ar Potiskum, kyautarwa ga jama'ar Damaturu, sadaukarwa kuma ga al'ummar Yobe baki ɗaya. Ai sauraro lafiya cikin kashi na 9, Ɗan Minista. To wannan kenan. A ci gaba da labarin namu, Amina dai tana zaune a ɗaki tana shayar da ‘yarta Shatuwa. Ta shigo. Shatuwa ta shigo ta same ta, ta zauna a kusa da ita. Amina ta ce, ya aka ne kanwata, na ga kamar da magana a bakin ki ko? Shatuwa ta ce, dama tambayar ki na zo yi dan Allah, idan mutum a koyaushe yana yawan tunani, yana yawan tuna, sai kuma ta yi shiru ta sunkuyar da kai. To a littafi da ya gabata dai inda muka kwana kenan, wato a kashi na 8. To a halin yanzu cikin kashi na 9 za mu ɗora da labarin namu. Ai sauraro lafiya domin jin yadda za ta kaya. Amina sai da ta ƙare mata kallo ta ce, ci gaba mana ƙanwata, ina jinki. Me abin kuma? Me kike jin kunyata? Ni fa ƴar uwarki ce. Shatuwa ta ce, to anti, idan mutum yana yawan tunanin mutum, me hakan ke nufi kenan? Kamar wadda ka sani ko kuma abokin faɗan ka kai ta yawan tunanin shi, ko bacci mutum yake yi sai kaga kana mafarkinsa. Amina ta ce ta fara damuwa da shi kenan, kuma a halin yanzu tana son shi. Ke kuwa ƙanwata, me yasa kike min wannan tambaya? Ko tunanin gida kike yi da su iya ne? Nan take ta rufe idonta cike da dariya ta ce, to anti, bayan su momi kuna waya da iya ne da kuma sake rufe ido ta yi cike da dariya ta ce, Amina. Amina ma dariya ta yi tare da danna dariyanta domin ta gama gano ta kawai. Dai ta yi kamar bata gane me take nufi ba ne, ta ce, ki yi tambayar ki man ƙanwata, zan baki amsa ai. Kuna waya da yaya Nabil ne? Amina ta ce, muna waya da kowa da kowa, amma gaskiya shi dai ba sosai ba, iya ma ba sosai muke da ita ba, sai in babba ya je ne. Shetuwa ta ce, to in kun yi waya da yaya, yana tambayar ki ya nake ko kuma ina nake ko kuma baya yi? A'a, maganan gaskiya baya tambaya ta, ai bai ma san na taho da ke ba, bai ma san kina nan aure na ba. Hawaye kawai ta tsinkaye shi yana zubowa daga idanunta. Amina ta ce, ya salam, mene miki kanwata kike kuka? Na ɓata miki rai ne? A'a, abin ne ya bani haushi ni fa anti. Anti kullum fa tunanin shi nake, da shi nake kwana nake tashi, ko bacci nake tunanin shi nake. Yanzu buƙatar ganin shi nake sosai anti, amma shi wai ko so ɗaya bai taɓa tambayar ki ina nake ba ko ina na. Dama anti bai san kin taho da ni ba ne. Yanzu anti in ya shiga wani hali na damuwa fa, kuma anti kin san fa mijina ne, kuma ina son mijina, kuma bai bar ni ba fa, bai bar ni ba fa muka taho anti, kuma kullum ke kike min wa'azi akan bin umarnin miji, haƙƙin miji, haƙƙin miji, kuma anti kin san dai iya za ta yi ta damun shi ne idan har bata ganni ba. Nan fa Amina ta yi hamdala a ranta tare da murna ta ce, to akwai dalilin da yasa na taho da ke nan ne, kuma nan gaba za ki gane abin da nake nufi. Har shi Nabil ɗin da kika gani, maganar faɗan da kuke yawan yi a yanzu, na san muna komawa za ku ci gaba da faɗa daga inda kuka tsaya. Ke kuwa ku riƙa rabawa kanku abin kunya a gaban mutane shine abin da kuke so, tunda ba son junanku kuke yi ba. Kin ga kuwa a yanzu halin hankalinki ya kwanta, ke ma hankalinki a kwance yake, tunda na rabo ki da abokin faɗan ki ko? Ta ce, ni dai wallahi anti ba haka ba ne, na daina faɗa, kuma ko yayi mini ma ni ba zan kula shi ba. Ai kin mini faɗa, kin min wa'azi, na ji ina jin wa'azi akan mata masu raina mazajensu, akan mata ta bi mijinta, ta bi mijinta sau da ƙafa, ta masa biyayya muddin bai saɓa wa dokar Allah ba. In ba ta yi ba, ba za ta shiga aljanna ba. Ai shi ma na san a halin yanzu ya daina. Ga kuma iya ina son in ganta, anti mu koma gida dan Allah.
Amina ta ji matuƙar daɗi ba kaɗan ba, ta ce, "To shi kenan ƙanwata, kwantar da hankalinki, insha Allahu mun kusa komawa, nan kusa komai ya zo ƙarshe. Na ji daɗi, ashe dai ana son ƙanin nan nawa kenan, ƙanwata tana son mijinta, tana son ganin shi." Dariya Shatuwa ta yi tare da zubawa da gudu ta fice daga ɗakin tana jin kunya. Nan fa Amina ta kira Hajiya Fatima a waya ta shaida mata labarin yadda suka yi da Shatuwa. Ita ma Hajiya Fatima ta bata labarin halin da Nabil yake ciki akan matar shi yanzu, ba ƙaramin damuwa ba. Sun yi matuƙar farin ciki sosai da sosai. Nan fa Nabil tun yana ɓoye ɓoyen batun batan Shatuwa, a halin yanzu ya kasa ɓoyewa, ya fito fili yana tunani. Tunani ya masa yawa har ramewa sai da ya yi. Ya fara rage walwalan da yake ciki da yawan yawon da yake yi sosai, sai dai idan ya je ɗakin Shatuwa kawai ya kwanta a ɗakinta yana shinsinar ƙamshin kayanta. Idan kuma ya gaji da kwanciyan, sai dai ya tashi ya tafi wajen mahaifiyarsa Momi. Yau ɗin ma kuwa bayan ya gaji da kwanciya a ɗakin Shatuwa, wajen Hajiya Fatima ya je ya samu. Ya yi sa'a baban shi minista na nan, suna cikin hiransu. Yana shigowa da sallama ko ya zo ya faɗa jikin minista, ya fashe mai da matsanancin kuka mai ƙarfi, ya ce, "Daddy, Daddy, don girman Allah kai da Momi ku taimake ni, tunaninta zai kashe ni, tunaninta na son kashe ni. Wallahi ina son ta, ina son ta, ina ƙaunar ta. Na daina duk abin da ba ku so in za ku dawo min da matata. Wallahi Momi mun daina faɗa. Na je na roƙi babba, na roƙi babba, ya ce mini bai san inda take ba, bai san da ɓatan Shatuwa ba. Don Allah yanzu ku taimaka mini. Ina ni dai na gama zargi da sa hannun babba a ɓatan matata. Don Allah ku agaza. Wallahi Momi ma ni ke kanki Momi zargin ki nake, ban yadda da ke ba." Minista ya ruɗe ba kaɗan ba, cike da murna ya ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka bawa matana Nabil matar da yake so. Lallai kam na ji daɗi, zai rabu da wannan mahau aikan." Ya ƙarisa Nabil ya rufe masa baki ta hanyar cewa, "Kar ka kuskura ka ƙara cewa matata mahaukaciya Daddy. Ba zan iya jure jin zagin matata ba. Ni wallahi ina son matata, ba mahaukaciya ba ce, da hankalinta. Daddy, babu matar auren da na samu, matata nake nufi wadda babba ya aura min daga ƙauye, ita nake so. Daddy, don Allah ka yi haƙuri, ka shirya gobe mu je har Mazagai, mu je mu ba wa babba haƙuri ya damin da matata. Idan kuma ya ƙi, Momi ma ta ƙi ba da haƙuri, wallahi zan je na nemi gidan iya masifa in faɗa mata da Momi da babba sun ɓatar mata da jikanta. Wallahi in na faɗa mata ai masifanta kaɗai zai sa su fito da ita, domin ita ma tana son jikarta sosai." Minista baki a buɗe yake kallon Nabil, bai ma san lokacin da ya sauko daga kan kujera ya zauna a ƙasa ba. Baki na rawa ya ce, "Nabil, ka san me kake faɗa kuwa? Ko dai da gaske kai ma ka bi layin abokananka 'yan shaye-shayen nan ne? Idan kuma ba haka ba, to tsohuwan nan da jikarta sun maka wani mugun abu, mugun asiri, sun haukata ka, sun haukata maka zuciya a kansu kai ma. Shikenan babba, za mu rasa Nabil, dole na je har gida na ci mutuncin tsohuwan nan iya." Nabil ya ce, "Wallahi Daddy, kar ka kuskura ka fara haka. In har kana so na, to wallahi kar ka yi wa iya komai, domin ran Shatuwa zai ɓaci. Idan ran Shatuwa ya ɓaci, raina zai ɓaci. Haka kuma idan har ranta ya ɓaci, za ta daɗa tsanata, za ta daɗa guduna. Ni ma kuma a halin yanzu ina son iya, duk abin da iya za ta yi min ba zan kula ta ba, zan yi haƙuri. Ni ma yanzu iya kakata ce. Ni dai abin da nake so Daddy, ka taimaka mini a nemo min Shatuwa, mu je mu ba wa iya da babba haƙuri. Don Allah mu je mu ba su haƙuri su dawo min da matata. Ba zan yi wani abin da ba haka ba. Ina son matata, duk inda take a duniyan nan zan nemo ta." Nan take wani uban gumi ya fara karyo wa minista, duk da sanyin esin da yake ɗakin nan. Zare ido kawai yake yi, ya aka yi yake kallon Nabil a haka. Me Hajiya Fatima za ta yi banda dariya har da riƙe ciki? Ta rasa abin da za ta ce, dariya take, buɗe baki ta ce, "Allah na gode maka, na gode maka Allah, ranan da nake jira kenan, yau gashi ya zo. Allah, Allah na gode maka. Allah ka raba mu da abin kunya, kowane iri ne ka raba mu da shi in dai na kunya ne. Zan ga yadda za a yi wajen zuwa gurin iya a zai a bawa iya haƙuri har da babba. Don Allah Alhaji, yanzu don Allah baka ji kunya ba? Tun ba a je ko ina ba na sha faɗa maka ka daina shiga tsakanin yaran nan. Abin da muke faɗa maka kenan ni da babba, amma ka kasa fahimta. Idan suna faɗan su sai ka je kana karɓa ma ɗanka faɗa. Yanzu me kake yi kenan?
Wannan faɗanka ne, matar ɗanka suna faɗa da ɗanka, wai sai ka je kana karɓa ma ɗanka. Yanzu gashi za ka dawo ka ji kunya. Gashi yaro ya dawo ya ce yana son matarsa wadda ka takura ya sake ta. Saura iya ita kuma za mu ga ya za ta yi. Gara ma ita tsohuwa ce, za mu ce akwai shiriritan tsufa a tare da ita. Kaifa ba fa wani tsufa kai ba. Allah ka dawo da Shatuwa lafiya mu yi kallo muna daga gefe yanzu, tunda dai kana son matarka shikenan, kai kuma kana son ɗanka, sai ka raka shi neman Shatuwa a ba wa iya da babba haƙuri, kuma sai ku shiga neman ta. Ka manta da abin kunyan da kai? Na san yanda son Nabil ya rufe maka ido, ko cewa yayi ka ba wa Shatuwa haƙuri ba za ka yi ba ko? To kar ma ku sako ni a ciki, domin ni ban san komai a kai ba, ban san komai akan batan Shatuwa ba. Mijinta shi zai fi kowa sanin inda matarsa take. To waye ma zai haka? Yaushe ma ta ɓata? Kullum idan ka zo sai na tambaye ka ya matarka, ka ce min lafiya ƙalau take. Tun yaushe nake tambayar ka ina take, ka ce min tana gida, ya take, lafiya ƙalau. Har sako nake baka ka kai mata. To waye kake kai ma saƙon da nake baka ka kai mata kenan? Nabil zuwa ya zube gaban Hajiya ya riƙe kafanta ya ce, "Momi, dan girman Allah ke haƙuri. Haka muka yi da ke fa, kin ce kina so na. Dan Allah momi, in har da gaske kina so na, kin san inda matata take, ki faɗa min. Ko wani abu kike buƙata zan baki wallahi. Ki haƙuri momi, wallahi ko me kika ce na yi miki zan yi miki, zan daina duk abin da baki so." Minista har yanzu kallon Nabil yake yi tare da Hajiya Fatima, ya kasa bashi amsa. Hajiya Fatima ta ce, "A gaskiya abubuwa da dama ba na so ka riƙa yin su, kuma ita ma da kanta ta faɗa mini abubuwan da ba ta so. Allah sarki, har kuka take abin tausayi, ko a kansu ta guduma, Allah ne masani. Kuma ai ba dan Allah za ka daina ba, kaga kenan idan ka ganta ta dawo za ka koma ruwa ka ci gaba da halinka da ba ta so, kuma da za ta daɗa guduwa, kaga ba yadda za a yi." Jiki na bari ya ce, "Wallahi wallahi momi, na miki alkawari tsakani da Allah zan daina komai da komai, don Allah zan daina, ba wai don wani ba, don shi ba don ita ba. Tunda duk ke ma kin faɗa mini abubuwan da ba su da kyau kuma na daina. Kin ce ba ke ce abokiyar shawarata, ke za ki bani shawaran ya zan yi na gyara komai. Amma fa wallahi ko ina iya take zan nemo ta har gidanta na faɗa mata halin da ake ciki, domin ita ma ta hura muku wuta ku fito min da matata. Ai ni yau masifar iya ikon Allah ita za ta min daɗi, za ta yi mini rana, kuma yanzu ita zan je na nemo, zan ji daɗi, domin ko masifanta zai min rana ba kaɗan ba, tunda za ta yi masifa a fito min da Shatuwa." Minista hannu biyu ya sa ya yi tagumi yana kallon ikon Allah ɗan shi Nabil yadda ya zama. Hajiya Fatima idan ta kalli minista ta ga yadda ya koma, yadda ya raba ido, ta kalli gumin da yake keto masa, sai ta kece da dariya tare da daɗa ka dariya na kama ta. Babu halin ta yi dariya sosai saboda Nabil kar ya ga tana dariya ya ɗauka maganganun da take yi a wasa ne ko kuma yaudara. Zai ga kuma ta san inda Shatuwa take ne, don haka ta haɗa rai ta nuna masa bata san komai kan ɓatan Shatuwa ba. "Ni a halin yanzu Nabil, a matsayina na mahaifiyarka kuma mai baka shawara, zan baka wasu shawarwari da za su amfane ka in kai amfani da su." Nabil ya ce, "Momina, yanzu nake so mu yi maganar, mu je ko ɗakin ki ne mu yi." "To shikenan, tashi mu je." Nabil ya ce, "Daddy, dan Allah ka jira muna zuwa, kai ma da maganan da za mu yi da kai, kuma gobe ka shirya da kai za mu tafi mazagai tare wajen babba." Hajiya Fatima da Nabil ɗaki suka shige. Bayan sun zauna ta ce, "Nabil, shawaran da zan baka ita ce ka koma Islamiyya cikin sati cikin biyu a yi ɗaya, ko a nemo maka malamin da zai riƙa koyar da kai karatun Islama, ko kuma ka koma Islamiyya ka riƙa karatu, ko kuma ka riƙa shiga ka je wurin liman da yake unguwan nan da magariba da isha, magariba zuwa isha'i sai ya riƙa koyar da kai. Akwai na bayan sallar isha zuwa ƙarfe 10 na dare, sai ka zaɓi ɗaya. In kana zuwa kar ka yi girman kai ko kuma kunya, babu kunya a wajen neman ilimi. Daga ni har Shatuwa ba mu san halayyarka da kake, ba mu son halayyarka na farko. Maganar 'yan aikin gidan nan kuma, ka cire dokar da ka saka musu wai in sun ganka su durƙusa har sai ka bar wajen, ka cire wannan doka. Idan suka ganka ku riƙa gaisawa da mutunci da girmamawa, amma ban da wannan durƙusawa har ƙasan, babu kyau, babu kai babu wannan. Kuma Babu koran wani ɗan aiki da kake yi a duk cikin gidan nan, duk fa a ƙarƙashin ka suke, kuma waɗanda ka kora a dama ko kuma ka ɓata musu rai, duk ka bi su ka ba su haƙuri. Wanda ka ga ya dace ka yi wa alheri, ka masa alheri. Maganar gudu da mota a kan titi babu shi a yanzu, ka daina shi. Kai da yaran nan da kake biye musu, yaran nan ku daina ɗaukan haƙƙin talakawa, kai da su ku rinƙa girmama manya da kuma ba su sadakan waɗanda suke buƙata. Wannan kuɗin da kake rabawa abokananka suna shashanci, suna aikata saɓon Allah da kuma shashancin nan, ku daina shi, ku daina. Ka koma rabawa talakawa mabukata. Wannan kiɗe-kiɗen da kake ji ɗin ka rage shi, ka koma jin karatun Ƙur'ani, zuciyarka za ta yi sanyi, za ka rage zafin zuciyar da kake da shi. Duk idan ka shiga Islamiyya za ka ji wa'azi akai-akai, abubuwa da dama. Idan ka kula, insha Allahu zan faɗa ma a hankali, ka daure ka daina, ka zamo mai adalci da haƙuri ga kowa. Ka ji ko Nabil? Ka koma mutunta mutane, ka koma mutunta mata, ka riƙa ba su daraja, ka daina cewar ka tsani mata. Ka ji ko? Momi, wallahi duk waɗannan sharuɗan naki na ji, zan yi. Islamiyar kuma na amince zan je ta Malam Liman ɗin, domin na fi ƙaruwa da abubuwa da dama a ɗan zuwan da nake yi ma. Ta ce, to Nabil, Allah ya maka albarka. Ya ji maganar Hajiya Fatima sosai, nan kuwa ya shirya ya fara zuwa Islamiyya. Hajiya Fatima da kanta ta je gidan Liman ta masa bayani kan Nabil zai fara zuwa Islamiyya ta maza magidanta da matasa. Ta masa bayanin halin da Nabil yake ciki, kuma yana yawan ya taimaka masa da nasiha, kuma ya rinka yawan yin wa'azi akan zamantakewar ɗan adam da ‘'yan adam, akan zamantakewar miji da mata, akan zamantakewar rayuwar yau da kullum, haƙƙin iyaye, haƙƙin mata, haƙƙin ‘yan uwa, haƙƙin maƙwabtaka. A riƙa masa wa'azi da zai riƙa shiga jikinsa sosai. Nan fa Malam Liman ya ce babu damuwa. Hajiya Fatima mata ji daɗin bayanin nan. Ranar da ta je, ranar da Nabil ya fara zuwa da magariba ya fara zuwa Islamiyya, Hajiya Fatima ta ji daɗi sosai yadda ta ga Nabil ya fara canza halayyarsa, ko jin waƙan ma a halin yanzu ya rage, sai dai kaɗan kaɗan. A halin yanzu abokanansa, abokanan manzan nan ma duk ba shiga harkansa yake ba, har gida suna zuwa neman sa, amma haka za su haƙura su koma ba tare da ya bi su harkan banza ba. Jiki babu ƙwari, a halin yanzu ya rage yawan yawa abokanansa na banza bushasha da za a je a sayi kayan shaye-shaye a sha, ga mata a je a ɗauko, ko neman su baya yi kuma baya damuwa da su. ‘Yan aikin gida kuma su ma sun samu ‘yancin kansu, babu takura tsakaninsu da Nabil, babu wannan durƙusawa har ƙasa kwanciyar nan wai waye. Ga kyauta da yake yawan yi wa mabukata, kowa ya ga canji akan Nabil, mutanen gida sun ga canji, mutanen gari ma sun shaida da canzawar Nabil. Almajirai idan ya fita haka yake raba musu sadaka don Allah su masa addu'a Allah ya dawo masa da Shatuwa. Waɗanda ko almajirai baya son gani a da kwata-kwata a rayuwar shi baya son ganin su. Karatu kuwa a halin yanzu alhamdulillah ya fara fahimtar karatun addini, dama na boko kan yayi shi har digirgir, to a halin yanzu na addini ma yana fahimtar su sosai, daga an biya masa ya ɗauka kenan. Ga yawan wa'azi da malam yake ta yawan yi da tunatarwa, kuma yana shiga kunnen Nabil sosai, yana kuma amfani da shi. Motocin gidansu a halin yanzu in sun taho a ko ina neman da suke tahowa suna neman kaɗin mutane a halin yanzu babu. Kiɗe-kiɗen da yake tashi a motocinsu yanzu babu, sai dai karatun Ƙur'ani da za ka riƙa ji. Matashi idan yana ɗaki ko a falo, abin da yake sakawa kenan karatun Ƙur'ani. Ko gudu da mota yanzu ya rage, an daina yin shi. Yanzu kowa ya bar Nabil yake yi tare da sa masa albarka. Ko sarƙoƙin da yake sakawa a wuyan shi da shigar banza da yake da zame wando da fente gashin kanshi ya rina biyu, a halin yanzu ya daina. Zariya a ƙauyen Mazagai ko babu adadi wajen Baffa akan ya taimaka ya dawo masa da Shatuwa. Ga ciwon maran da ke damun shi akai-akai yanzu saboda yawan tunanin Shatuwa da tunanin garaɓasa da garan da ya sha a wajenta. Hajiya Fatima a halin yanzu ta fara tausaya wa ɗanta Nabil. Ga raman da ya ba kaɗan ba, ya koma shiru-shiru, babu yawan zafin ran nan nasa da aka san shi da shi. Da Nabil ya ga Baffa ba zai ba shi amsa ba akan Shatuwa, kuma ba zai dawo masa da ita ba, kawai ya yanke shawara ko Baffa bai sani ba, Bare minista nan ya je nemo gidan Iya masifa, ba ƙaramin rashin mutunci Iya ta yi masa ba, amma bai damu ba, bai tanka mata ba. Waje ya nema ya zauna, babu koran da Iya bata masa ba akan ya fice mata daga gida. Duk masifar Iya ta yi akan Nabil, amma ko a kansa ya ƙi ya kula ta, kuma ya ƙi ya tafi. Dole Iya sai da ta sauke masifan da ta sauko, ta zo ta zauna tare da tambayar Nabil. Na gama faɗa. Ta zo ta saurare shi, ya faɗa mata halin da ake ciki. Ta yi tsalle ta dire ta ce ai ko bata san wannan zance ba, wallahi duk uban da ya sace mata jika sai ya fito da ita. Kuka Iya take ba kaɗan ba, sai an nemo mata Shatuwa. Nabil na ganin haka ya ji daɗi a ran shi, nan ya ƙara tunzura ta, ya yi ta hura mata famfo, yana mata famfo, ita kuma tana hawa har da taya ta kuka. Nan ya ta yi ma Iya famfo tana ɗauka, inda yake ce mata momi da baffa ne suka ɓatar mata da Shatuwa. Iya ta ce ashe ashe ɗan daudu mai zamammen wando, zaka canza ka zama mutumin kirki haka? Wato ka fara son Shatuwa kai ma, ashe kai ma kyakkyawa ne. Wato ka ɓoye kyan da Allah ya yi maka ne, ka koma kamar wani mata maza. Ni da ka shigo gidan nan ban fa gane ka ba, sai da Umaru ya min bayani wai kai ne mijin Shatuwa, sai tukunna fa na gane ka. Ai yanzu ma ni da kai babu faɗa, mun shirya mun zamo jika da kaka ko, tunda kana son Shatuwa. Saura miss miss miss, shi ma wannan uban naka ɗan gwal uba da yake ba shi da mutunci ba zai daina abin da yake ba. Ashe shi ba san Shatuwa yake ba, na san bai damu da batan Shatuwa ba. To ka bar ni da shi, zan haɗu da shi, dama tamu da shi akwai tamu da ni da shi. Yanzu tashi mu je wajen Usman tukunma, na ji inda ya kai min jikata, na ji inda ya kai mini jikata. Dan shi miss miss ɗin nan ka faɗa min gaskiya, duk da dai ubanka ne miss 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 ɗin nan, ko shi ya sayar min da Shatuwa ban sani ba. Ta sake fashewa da kuka, ni wallahi dama abubuwan nan sun yi yawa. Allah sarki. Shatuwa kenan, ba mu sani ba. Nan fa ta sake fashewa da kuka, ni wallahi ma magunan ya ce wannan miss miss ɗin ubankan da ya sayar min da jikata, wallahi da maguna ya ce in kawo masa ko guda nawa ne ma in kawo masa, zan kawo masa maguna ko sun kai nawa, ba sai ya sayar da Shatuwa ba. Kuma fa a gabanka har alkawari ne mai in ya fara mutunci zan tara masa maguna na kawo masa har gida. Ta sake fashewa da wani kuka. Nabil duk da damuwar da yake ciki sai da ya fara dariyar maganar da Iya take, yana mamakin ƙarfin hali irin nata, a gabansa take zagin ubansa. Yanzu damuwa ta yi wa minista yawa saboda ganin halin da Nabil ɗinsa ke ciki na damuwa. Gashi minista na jin kunyar zuwa wajen babba ya bashi haƙuri akan ɓatan Shatuwa. Nan kuwa a haka dole ya cire kunya ya je har gida ya samu babba ya bashi haƙuri kuma ya roƙe shi akan dan Allah in ya san inda Shatuwa take a dawo mana Nabil da ita. Babba ya tuntsire da dariya shi ma yana kallon minista. Babba ya ce wato Sani, a rayuwarka kai ba ka san kunya ba, ko mafarki kake yi ne? Ko da yake kai ba kunya ne da kai ba in dai akan Nabil ne. To wai ko mafarki nake ne ko kuma me? Ko da yake ba kunya ne da kai ba in dai akan Nabil ne, ko ma menene zaka iya aikatawa. Ka dubi abin da kake gaya mini ba, dama abin da nake gaya maka kenan yanzu. Gashi ya dawo yana son matarsa, yana ta neman matarsa, ya shiga damuwa da tashin hankali. Gashi kai ma ka damu, ka zo kana taya shi neman matarsa, amma da idonka ya rufe ka dinga wa mutane rashin mutunci da abin kunya. Yanzu kai ma cewa za ka yi ka goyi bayan auren Shatuwa da Nabil saboda baka da kunya. Ka riga duk ka gama zubar da girma da mutuncinka a idanun Shatuwa. Yanzu ai kada kaɗan ma ka gani sai kenan, sai ka yi hankali, ka ɗauki darasi akan abin da ya faru. Nan gaba san Nabil ya ƙara rufe maka ido. Wallahi Fatima mai son Nabil ce, ba ma hakan ba. Don haka ko shiryuwar Nabil ma baka san da ita ba. Ni Sani na rasa me yasa baka da hankali, baka da lokacin tarbiyyarsa, sai ta nuna masa gata. Yanzu dai da ba Fatima mahaifiyarsa da ka cuci Nabil har ƙarshen rayuwarsa. Ka tashi ka bani waje, sai na yi shawara akan maganarka. A haka dai jiki ba ƙwari minista ya tattara ya dawo Abuja baya jin nutsuwa. Iya da Nabil ma su ne suka shirya suka zo har wajen babba a gida akan maganar Shatuwa. Iya na zuwa ta fashewa babba da kuka tana ruwan masifa.
Akan ya fito mata da jikar ta Shatuwa. Dan Miss Miss ne ya zo ya gaya mata Shatuwa ta ɓata, kuma ya san komai. Har da Hajiya Fatima da Babba ne suka gama. Nabil yana jin daɗi tun da ya san tun da iya ta sa baki dole a fito masa da matarsa. Babba hararen Nabil ya hau yi tare da cewar, ka ji daɗi ko? Ka je ka faɗa mata hankalinka ya kwanta, mara kunya. Dama matar taka tana da rana a gare ka ne? Ban sani ba. Ai da cewa kai baka santa, ko ka manta ne? Ita ma in kai maka ita, yanzu kana santa? Ita kuma idan ta ce ba ta son ka, sai in ga yadda za a yi. To wallahi ka sani, in har ta ce ba ta son ka, dole sai ka sake ta. Kunne Nabil ya toshe tare da cewar, wallahi ba zan iya ba, babu saki ne da ita, kuma jikina na bani ita ma a halin yanzu tana sona. Dan Allah ka yi haƙuri babba, ka damin da matata. Wallahi ba Nabil ɗin da ka sani ba ne. Babba ya ce, ba ni da lokacin ka, sai ku tashi mu tafi Abuja wajen Fatima, tun da yau in Allah ya yarda komai zai zo ƙarshe. Ka bar mutane su huta da kai da kakar taka. Wai iya yaushe Nabil ya zamo jikanki ne har ku daina faɗa haka? Ta ce, ai a halin yanzu mun shirya, kuma shi nake gani a matsayin Shatuwa, tun da kun ɓatar min da Shatuwa, kuma shi ne mijinta. Ashe ɗan Miss Miss yana da kirki haka, ban sani ba. Baka ga yadda yake yi mini sayayya ba, har da kuɗi yake bani. Wasu Umaru ma hidiman da yake musu ba kaɗan ba, ashe ya fi ubansa Miss Miss ma kirki. Nan fa ta sa kuka. Nabil yanzu kam koma mai iya za ta ce a kansa, shi da ubansa baya jin haushinta, dariya ma abin yake bashi. Ai kuwa nan take suka shirya suka ɗauki mota zuwa birnin tarayya Abuja suka tafi. Suna isa kuwa suka tarar da minista na gida, sai ganin Babba da Nabil da iya kawai suka yi. Nabil yana rabewa a gefe yana riƙe wa iya da kayanta suka shigo. Iya kai tsaye wajen minista ta je ta zauna kusa da shi, ta ce, to miss miss miss, Allah ya dawo da ni, ina Shatuwa, ina matar taka Fatima, ina ta shiga? Ina mata kallon mai kirki, ashe kuwa ka goga mata mugun halin nan naka na miss miss. Wani harara take masa tamkar idanunta za su zaro su faɗo ƙasa. Ka fito min da jikata kawai, in ma maguna kake so na sa Umaru ya tattaro maka ya kawo maka, ka fito min da Shatuwa kafin na maka rashin mutunci. Hajiya Fatima ta ce, ki haƙuri iya, ki jira zuwa an jima kaɗan zaraka ki inda Shatuwa take, ki ci abinci ki huta tukunna, ki rabu da Alhaji, ni da kaina zan kai ki. Yau da su Amina za su dawo daga can Amerika zuwa Najeriya. Mijinta ya gama kwas ɗinsa, har ma da kwanaki suka ƙara bayan wata 6n da suka yi, har da kwanaki suka ƙara saboda Shatuwa da abin da bata gama ba. Ku zo ku ga murna a wajen Shatuwa, ga ƙiba da ta yi, ga kyau da ta ƙara, ta yi fari sosai, turancin da ke bakinta sai ka rantse ba Bahaushiya ba ce. A halin yanzu tana jin komai, idan ka ganta ba za ma ka ce ta yi rayuwar ƙauye ba. Misalin ƙarfe 8 na dare jirgin su iso Najeriya. Hajiya Fatima ta tura direba ya ɗauko Amina da Shatuwa kai tsaye gidan minista aka shigo da su. Shi kuma mijin Amina da yaranta sun wuce gida. Amina sai ta raka Shatuwa gidan mijinta za ta dawo. A lokacin da suka dawo, Nabil bai dawo daga islamiyarsa ba. Iya da minista da Babba kaɗai suka kasance a gida da Shatuwa. Tana ganin iya hadda kuka, iya mata kuka take, tana mamakin girman Shatuwa da kyan da ta ƙara. Iya bakin masifa ya mutu, sai murna ake, ta gaji kallonta ta dawo. Ta ce, Allah sarki Nabilu, Subhanallah, yana ina, yana ina, ya zo ya ga Shatuwa ta dawo, yaro ɗan albarka. Ai in gaya miki Shatuwa, ɗan Mismis ya canza a yanzu, duk ba shi da masifan nan da yake yi. Ta kalli Amina, ke ma yar nan ina yabanki da sallah, ashe zaki kasa alwala, ke ma kika bi halin Miss Miss, har da ke aka sace min Shatuwa ko? Kafin Amina ta yi magana, Nabil ya shigo ɗauke da sallama a bakin shi. Cikin nutsuwarsa yake tafiya, komai nashi ya sauya, gwanin sha'awa. Ga wani uban kamshin da ke tashi a jikinsa ya cika waje. Haka ya shigo, bai kula da su waye a falon ba. Shatuwa ido ta kura mishi, tashi ta yi tsaye tana kallon shi, yana ɗaga ido, suka yi ido huɗu da juna. Tufa, ni kaina ban ma san me zai biyo baya ba. To shi kenan, masha Allah, duka duka anan zan huta a cikin littafin ɗan minista kashi na 9, sai mu je zuwa littafi na gaba na 10, kuma ta iya yiwuwa na ƙarshe ko kuma na kusa da na ƙarshe, dan labarin ɗan minista ya zo ƙarshe. Duka kun ji yadda labarin ya kaya. To a halin yanzu dai ana sa ran ɗan minista ya shiryu kamar yadda ita ma Shatuwa haka. Gashi dai sun sake haɗuwa karo na gaba.
Me kuke tunanin zai faru? Amsar yana nan a cikin kashi na 10. Sai mun haɗu, tare suke, ku nema kawai ku sha labari. Ni dai na bar ku lafiya.